Suna mana labarin cewa wato yan uwanmu suna da kuɗin ba dan ba su da ba, amma sun ƙi kawo masu kuɗi saboda suna jin labarin za a yi sulhu. To su tabbatar da cewa ko su an kai ba su ba da mu, sai dai su kashe mu, su kashe mu. Muna cewa ku yi haƙuri ranka daɗe, mu ba wannan ba, wallahi ƴan uwanmu ba su da halin abu. Wallahi ko nawa an ka ce su ba da, ba su da halin ba da ne, sai dai a yi tarbaci. Kai ko ni namu za a saida ba za a haɗa mini ko miliyan 10 wancan na miliyan 60. Sun ga ana cewa Turji nan su yasa yayi sanarwar cewa duk aje a binciko duk mutanen da Allah a sako su. Shi Turji an ka je an ka ɗauko mu aka kawo mu nan inda Turji yake, mun isko shi Turjin da su wa'annan baƙin da na zo daga
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Har yau kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawo Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauki ya taho, ku zo al'umma.
Matsalar tsaron yankin arewa maso yammacin Najeriya matsala ce da a kullum take ci gaba ci ma al'ummar wannan yanki tuwo a ƙwarya da ma gwamnatoci, wanda a kullum ake ci gaba da faɗi tashi domin ganin cewa an yi abin da ya dace domin kawo ƙarshen wannan matsala. Tun daga gwamnatocin da sun ka wuce ne an ta yunƙurin yin sulhu da waɗannan 'yan bindiga da ma yaƙarsu, wanda babu ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi waɗanda za a ce gashi an ci nasara 100% ko kuma an ga alfanun abun kamar yadda ya dace. Wannan bawan Allah wanda ya kwashe watanni a hannun 'yan bindiga ya bayyana dalla-dalla irin yadda aka kama su da kuma irin yadda su kansu 'yan bindigar sun ka yaudare su har sun ka riƙe wata daga cikin antinsu, sai da sun kai watanni sun ka sako su ta hanyar yin sulhu da kasurgumin ɗan bindigan nan da ya addabi yankin jihar Zamfara da wasu yankuna na jihar Sokoto, wato Bello Turji. A cikin wannan hira za ku ji da bayan dalla-dalla daga bakinsa irin yadda wasu bayan Allah sun ka zo sun ka yi sasanci da shi sulhu ɗin da sauran wasu bayanai a cikin wannan bidiyon. Ga dai cikakkiyar zantawar da ya da manema labarai bayan sun samu 'yancin kansu a hannun 'yan bindigar.
Hankalin kowa dai tashi.
Yanzu an ba da kuɗin ne?
Ba a ba da kuɗin ba, amma dai abin da ya faru yanzu daga baya an roƙi alfarma za an haɗa miliyan 1 su taimaka su ba da a sako mu, sun ka ce ba su yi. Safiya na wayewa sai shi ogan sai ya kira wa gamomin toga ta nan, ya kira ta ga waya, ya ce miliyan 1 ɗin da an ka haɗa ta taho ta kawo ta yanzu. Duk kowa ya ji daɗi, ana ganin za a taya an so mu a sako mu. Ta ɗauki ɗan kabo kabo ga yanin zani shi ya mata kabo kabo, sun ka ya ba ta direction ɗin yadda za ta isko su. Mai kawo kabon sun ka suna zuwa wurin sun ka isko shi, ya ɗauki miliyan ɗin guda ya diba, sai ce ta kawo wayarta, ya anshe wayarta. Yana anshe ta sai ce ta hau mashin, ta hau mashin, shi ma an ka ce ya hau mashin, sai an kai can inda muke da su. Muna zanne kawai sai mun hagan su gaban mu an ture ta. Ya ce ai target ne, ba miliyan ɗin guda suka so ba, saboda iskanci ne, muna son mu yi masa yawo da hankali, ai mu masu kuɗi ne, an gaya musu, don haka ba su taɓa ba da, sai dai su kashe mu. Ya ce don haka ba da za a yi. An ka riƙe ita yanzu ita satin ta 3 hannun su da ita da mai kawo kawo ma da ya mata na. A'a, ƙaunin mahaiya ta ce. Eh, ai an shi abin da ya faru.
Akwai magana sun ya ga kake labarin?
So ina da labarin sulhu saboda kusan tun sati ɗaya da na wuce sun zo suna mana labarin cewa wato yan uwanmu suna da kuɗin ba dan ba su da ba, amma sun ƙi kawo masu kuɗi saboda suna jin labarin za a yi sulhu. To su tabbatar da cewa ko su an kai ba su ba da mu, sai dai su kashe mu, su kashe mu.
Muna cewa ko ya ce wallahi ba su yadda ba, sulhu ne sun kai kwanto da su ba su ba da, don haka ƴan aiki sai sun ba da. To gare su mun ka fara jin magana sulhu sai ranar da an ka rantsar da shugaban kasa, dan duk muna can wurin an ka rantsar da president, sun ka zo suka ce mana ai sun ji labarai shugaban kasa ya magana cewa a zo a yi sulhu a sulhunta. To su suna son a zanna lahiya, amma an zanna lahiya kuma ana yaudarar su. Don haka su yanzu ko an yi sulhu, tunda sun kai ne cin kuɗin mu, sai an ba da kuɗin mu, saboda an kama mutane sun yi mutum 15 wajen mu. Duk wanda aka kawo za a kira a ba da kuɗin shi, a shirya a ba su kuɗin su a sake su. Duk wanda aka kamo za a sake su. Mu sun ka riƙe tun wannan lokacin ba su sake mu ba har zakuwa yanzu. Azaba ba wanda ba mu gani ba, ba kashin da ba mu sha ba. Nan hannuna gashi ne duk.
Shi ne kuma ne cewa an sake ku ne bisa sulhu da aka yi?
An sake mu bisa ga sulhu, kuma mun sun yanzu su a'a, su wa'anda su barayin ma wa'anda kama mu, shi wanda an jagoranta.
Ya ga ko sulhu aka yi aka sake ku?
Su to su shi akwai kwamiti shugaba wanda na zo na sulhu, gare su aka kawo mu.
Eh, suka da yana zo samu daga yana zo?
Daga Adamawa.
Shi shugaba?
Eh, su kwamiti na sulhun ba daga Adamawa suka zo, don muna tare da su ne ya tsaye da shi shugaban ɓarayin na yankin gabas, ala kuna ji ana cewa Turji nan, su ya saye sanarwar cewa duk aje a binciko duk mutanen da Allah a sako su. Shi Turji an ka je an ka ɗauko mu aka kawo mu nan inda Turji yake. Mun isko shi Turjin da su wa'annan baƙin da na zo daga Abuja, daga Adamawa, aka kawo mu nan wurin su. Mun daɗe nan da wannan don nan aka tara mu.
Barayin su ko cikin mutanen gari?
Su mutane a'a, su ma'aikata ne ma can daban suke cikin ina ƙungiyar mai Allah ce amma ce ta ƙasa, amma su ma Fulani ne, amma duk ma'aikata ne dan daga Abuja suke, dan sun riga mu tasowa
Ne jina cewa tsawon
Nan duk ɗayan kaca ne da kuma gudu da mun ka tayi, dan mun sha gudu, mun sojoji na to sun ka kawo masu hari.
To bisa ga labari shi Turji da mutane suka sulhu da shi, duk waɗanda suke riƙe a hannunsa ya ce a sako su.
Eh, ya ba da sanarwar cewa a sako su, amma har yanzu daga ciki akwai waɗanda su ba su son sakin mutane, ba su yi niyya ba. Wasu ya musu ta ƙarfi ne, wasu kuma ya ta kira wayoyi. Yanzu haka saboda za mu tura ya ta kira wayoyin wasu cikin yaran ɓarayin, bai same su ba, sun kashe wayoyinsu don ba su son sakin wasu wanda an gari su sai an ba su kuɗi. Don gabana na jena cewa zuwa an jima zai je ya zama da sauran mutane, duk ɗan iskan da ya ba su matsala za su ba shi matsala, tunda suna kiran mutane a sako mutane sun kiya, ba san abin da suka nufi ba. Don komi shugaban mu wallahi bai ne ba mu shi wannan wanda a shugabannin kwamiti wanda zo daga Adamawa sun an gaya musu cewa mu muna can hanzu a sako, sai sun ka kira waya shi sun ka gaya mutum, sai aka kira shi an ka haɗa su da shi, sai ce shi wannan shugaban da ya ce eh suna muna hannu, amma shi bai ba da mu sai an bashi kuɗi. Shi wannan cikin kwamitin sai da sun ka bashi kuɗi, haka shi ya suka gaya mana, sannan ya yadda a sako mu, don sun ce sun yi son su kashe mu.